Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu yau bidiyon mu zai muku bayani akan yadda zaka dawo da wayarka idan ta ɓata ko kuma aka sace ta. Kafin mu shiga cikin shirin, idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka daga taɓa mana wannan alamar ta subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode da kasancewar ku tare da mu. To, da farko abin da zaka yi shine zaka fara buɗe datan wayanka. Bayan ka buɗe, zaka zo direct ka shiga cikin Play Store na wayarka. Bayan Play Store ya buɗe, zaka zo nan sama wajen searching, sai ka rubuta Google Find My Device. Da zarar ka fara rubuta, zaka ga ya bayyana a ƙasa kamar haka. Kamar yadda kuke gani shine wannan, saboda haka zaka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai kawo ka wannan waje, saboda haka kai tsaye zaka zo nan ka taɓa install domin ka install ɗinsa a cikin wayarka. Zaka ɗan jira shi kaɗan kamar yadda kake gani, gashi a nan yana installing a cikin wayar. Zaka ɗan jira shi kaɗan, da zaran ya gama zai nuna maka wannan alama. Kamar haka zai nuna ma, saboda haka zaka iya open ɗinsa a nan ko kuma zaka fito ka zo ka duba shi a cikin wayarka. Saboda haka za mu fito daga cikin wannan Play Store. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin ya bayyana a nan, saboda haka zaka zo ka taɓa shi domin ya buɗe. Da zarar ka taɓa shi, zai kawo ka wannan fuska, saboda haka zaka zo nan ka tabbata cewa email ɗinka na kan wayar, zaka ga ya bayyana a nan. Saboda haka sai kai tsaye ka zo nan ka rubuta continue, ka shiga wurin da aka rubuta continue, sai ka zo ka sa password ɗinka na Google. Da zarar ka sa, sai ka zo nan ka danna wannan alamar, sai ka zo nan ka sa sign in. Bayan ka yi sign in, zai kawo ka nan, sai ka taɓa wurin da aka rubuta allow. Zai sake nuna ma wannan, sai ka danna accept. Bayan ka yi accept, zai kawo ka wannan fuska. Saboda haka kamar yadda kuke gani, daga nan sama ga wani hotunan wayoyi nan a nan. Wannan na nuna alamun wayoyinka ne da ka taɓa sa wannan Google account a kansu. Saboda haka za ka iya zaɓar duk wayar da kake so ka yi dawo da ita ko kuma wacce aka sace a cikin wannan layin wayoyi. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ka taɓa hoton wayar ne, nan take za ka ga sunanta ya bayyana daga nan ƙasa. Bayan ka taɓa, za ka ga kai tsaye ga nan alamun kore ya bayyana. Wannan na nuna inda wayar take ne. Saboda haka idan kana so ta yi ƙara ne ko ta yi ringing, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta play sound. Nan take za ka ji wayan ta fara ringing. Kamar yadda kuke gani, ga notification nan a sama ya fito cewa wayan na ringing a halin yanzu. Idan za ka dakatar da shi, nan shine inda za ka taɓa wajen stop sound. Bayan ka taɓa shi, kai tsaye ringing zai daina. Sannan daga nan akwai gurin da za ku ga an rubuta secure device. Wannan shine wurin da zai baka dama ka saka wayar ka key idan babu key a wajenta. Wannan kuma shine alaman da zaka taɓa domin ganewa inda wayar take a daidai wannan lokaci. Zaka iya amfani da hannunka kai zooming domin gane daidai inda wannan waya take. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, idan kai zooming zai baka yadda kake buƙata. Kamar yadda kuke gani, wannan hoton kore shine daidai inda wayar take a daidai wannan lokaci. Sannan idan ka dawo nan, ga gurin da aka rubuta erase device. Wannan wuri ne da zai baka dama ka yi formatting ɗin wayarka. Sannan daga nan sama ga wani alama nan da za ku gani. Wannan alama, da zarar ka taɓa shi, zai baka serial number na wayar. Kamar yadda kuke gani, ga nan serial number na wayan ya bayyana akan screen ɗinka. Sannan ko da sauran wayoyinka ne, su ma za ka iya duba serial number ɗinsu. Abin da za ka yi shine kawai za ka taɓa kan wayar, sai ka dawo ka taɓa nan. Nan take ita ma serial number ɗinta zai bayyana. Wannan shine hanyar da za ka dubo wayanka ko kuma ka gane inda yake bayan ka rasa shi. Mun gode da kasancewa ku tare da wannan channel. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Mun gode.